A ci gaba da yaƙi da ayyukan ta'addanci da sauran masu aikata laifuka a faɗin jihar Zamfara, rundunar 'yan sanda ta jihar ta samu gagaruman nasara a ɓangarora da dama. Yayin da yake wa manema labarai bayani kan irin nasarorin da aka samu a cikin watan Satumban shekara ta 2025, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, Ibrahim Balarabe Mai Kaba, ya ce ayyukan sashen kula da masu garkuwa da mutane da sauran tawagar rundunar ta 'yan sanda ta jihar Zamfara suka gudanar sun kai ga ƙwace makamai da harsasai, cafke manyan 'yan ta'adda, ceto waɗanda aka sace da kuma daƙile safarar makamai da miyagun ƙwayoyi. CP Mai Kaba ya bayyana cewar a ranar 15 ga watan Satumban shekara ta 2025, jami'an sintiri da ke kan hanyar Gumi zuwa Sokoto sun tara wata mota ƙirar Toyota Corolla, inda suka gano bindigogi ƙirar AK-47 guda huɗu, harsashen PKT guda 200, harsashen AK-47 guda 28 da abun saka harsashi guda huɗu da aka ɓoye dukkaninsu a cikin buhuhuwan lemu.
Kuma da aka tuhumi shi wanda aka samu kayan a wurinsa, wanda sunansa Nasiru Dawan Daji, ya tabbatar da jami'an tsaro cewa waɗannan makamai zai kai wa 'yan fashin daji ne da suke ƙauyen Bukurusu.
Ya ƙara da cewar sashen kula da masu garkuwa da mutane na rundunar ya kuma cafke wani mutum mai shekaru 57 mai suna Muhammadu Ɗanƙani, wanda aka fi sani da Akki, a garin Funtuwa ta jihar Katsina, inda ake zargin yana ɗaya daga cikin membobin ƙungiyar Kacalla Ɗan Gwaggo da kuma aiwatar da satar mutane da dama a garuruwan Tsafe, 'Yan Dutu, 'Yan Waren Daji da wasu al'ummomi a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Gusau.
An kama shi ne a Funtuwa lokacin da ya taho daga Kano. Mutanen mu suka yi ta bin sawunsa har sai da aka zo Funtuwa, sannan aka kama shi a Funtuwa ɗin. Kuma shi ɗin nan an samu hannunsa damu-dumu a cikin cases na kidnapping da sauran manyan laifuka a wannan jiha.
A cewar kwamishinan dai, a wani sintiri da aka kai a ranar 21 ga watan Satumba, haɗin gwiwa da babban jami'in 'yan sanda da ke Talatan Mafara da kuma 'yan banga, an yi nasarar kuɓutar da mutane biyar da aka sace a ƙauyen Wanu da ke cikin ƙaramar hukumar mulki ta Anka.
To, da suka samu wannan labari shine suka datse hanyar, kuma suka yi ba ta kashi da su waɗannan barayin daji, a inda Allah ya ba su nasara suka kwato mutum biyar waɗanda suna hannun su wannan barayin daji. Kuma yanzu an kwato su, suna hannun hukuma. Muka kai su asibiti, aka kula da lafiyarsu, sannan muka maida su cikin iyalansu.
CP Mai Kaba ya bayyana cewar rundunar ta kuma kama wani Alhaji Shehu Aliyu a ƙauyen Gurusu da buhu 9 na ganye da ake zargin tabar wiwi ce, da kuma wani mai safarar makamai mai shekaru 30, Haruna Musa, daga ƙauyen Rawayya akan hanyar Gusau zuwa Ƙauran Namoda. Daga cikin mahimman ababen da aka gudanar dai a yayin taron ya haɗa da gabatar da takardun yabo ga wasu jami'an rundunar da suka nuna ƙwarewa da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu. Bello Sani Maradun, labarun NTA.